Bismillahir Rahmanir Rahim. Farar wuta kashi na 12. Mami, I'm sorry, jiya aiki ne min yawa, kuma a gida na ci abinci, shi yasa baki ganni ba. Magana ta taho kamar wani gingime man dutse da ya faɗo daga ƙololuwar sama ya dira a tsakiyar kanta. A lokaci guda murmushin fuskarta ya ɗauke. Idanunta suka tsaya a kansa cak a sanda ya kara wayarsa a kunne ya shiga yi wa wani Benjamin magana. Cewa yi wa legal department ɗinsu bayani su ƙarasa kafin ya ƙaraso. Ya katse wayar ya juyo kalle ta a lokaci guda da yanayin nata ya baje. Fuskarta ta cakuɗe da murmushin da ya saka shi gyaɗa kai kafin ya wuce zuwa ciki. Abin da bai sani ba shine, wannan karan murmushin ba nasa ba ne, na halitta da take hangowa a cikin idanunta ce, Amina. A yau an ƙaraso gaba da take jira. A yau tasirinta zai fara ba sai gobe ba. Ba ta wasa da lokaci, balle ta yi sake da koda 'yar mitsitsiyar dama ce. A yau Amina za ta shigo cikin ukunta. A yau duk wani mahalukin da yake da kusanci da Amina zai shiga cikin lissafinta. A wannan rana Amina na kwance daga kan gadon ɗakinta, tana sauraron wani shiri mai taken Allah ɗaya gari banba, da baya taɓa wuce ta daga cikin rediyon wayarta. Idanunta kusan a rufe yake yayin da take sauraron maganganun mutanen da ke gabatar da shirin. Yau hira ake akan ɗaya daga cikin garuruwan da take son zuwa a rayuwarta, wato Paris. Don haka sosai take jin daɗin duk wani bayani da baƙin da aka gayyato suke yi na yadda garin yake da kuma tsare-tsarensu. Sai dai duk yadda hankalinta ke kan shirin, zuciyarta tana ta zuriya a can falo ne, inda ta kammala komai na abincin Ma'aruf ta ajiye masa kamar jiya. A yau ta riga ta tsara kanta cewa ba za ta fita ba, dan Allah ya sani ba ta son ya ga kamar tana ƙoƙarin shige masa ne ko kaɗan. Gundun bala da ta yi wajen yi masa abincin ma ta wadatar, tunda har yanzu bata san manufarsa a kanta ba. Ko a jiya umarnin da ya bata ne kawai ya sa ta zauna, ba wani abu ba. Yadda muryarsa ta furta ki zauna, da kuma yadda yake kallonta da idanunsa, bai bata damar zaɓi ba ko kaɗan. Duk kuwa da cewar tana jin daɗin hira. Tsaya, ba hirar tasu ce ma tafi mata daɗi ba. Zancen cewa wannan labarin yana da fim ne. Dan Allah ya sani, za ta so ganin yadda dukkanin tunaninta game da komai na labarin zai fito zahiri. Wato ina gaya maka, samun gida a garin nan shine babban abu mai wahala. Gidaje ba ƙaramin tsada suke ba a can. Hirar rediyon ta ci gaba da fitowa, yayin da zuciyarta ta fara lissafin kamar yau ya daɗe da yawa. Don ko da safe bata gan shi ba, kuma yau ita kaɗai ta yi ni a gidan. Su Sahala da Zara da suka yi mata alƙawarin za su sake shigo mata, yau sun manta da zuwansu makaranta hadda da suke zuwa, shi yasa bata gansu ba. Tun da ta zo gidan ba su shigo mata ba, sai jiya. Kuma a jiyan ta gane ashe su ma suna da magana kamar su Samira. A cikin gidan idan ta gansu da littafansu kawai gaishe ta suke su ci gaba da harkokinsu. Amma jiyan da suka shigo ta sha labarai kala-kala, wanda mafi yawanci ba komai ta gane ba. Dan a bayyane yake yanayin rayuwarsu da tata ba iri ɗaya ba ne. Abubuwan da suka taso suka san su ita har yanzu sanin ta bai ƙara sunan ba. Yanayin makarantarsu da ma 'ya'yan masu kuɗi da suke mu'amala ba iri ɗaya ba ne da abin da ita ta taso ta sani. Ta tuno wata magana da Aminu ya taɓa gaya Maryam ranar da yake tsokanar ta bayan ta gama korin cewa ai ita babu inda za ta je a raina ta. Nan bayan layin nan idan aka ƙarasa ba sai an je da nisa ba. Za a iya ɗebo sa'anninki biyar da idan suna hira baki isa ki sa baki ba wallahi. Sai dai ki ta bin su da idanu kawai kina wage baki. Ita ma dai kuwa ta wage jiya. Don murmushi kawai ta yi ta bin su da shi, kamar yadda take yi a wajen su Samira. Da har gwara su Zahara ma. Su idan suka faɗi wani abin, sai ta biya shi sau biyu akan ta kafin ta fahimta. Musamman Sarai da ta fahimci ta fi su iya yi gaba ɗaya. Suna da daɗin mu'amala sosai. Da gaske suke, sun karɓe ta a cikinsu ba tare da tunanin komai ba. Ta tuno sanda Samira ke mata bayanin dalilin da yasa ba su je gidansu ba biki. Mu fa ba mu san da bikinku da yaya ba, sai da ana saura 2 weeks da aka haɗa da lefe, sannan mami take gaya mana. Kuma ko ranar dinner ma mun so mu kai muku kati. Ya Shukura ce ta bani ranar launching na saka a jakar Khadija, wata ƙanwata. Ita kuma sai ta zo da wata jakar, ta kuma manta bata ɗebo ba. A ranar ni kuma I was so busy kamar me, shikenan ban samu time mun je mun ɗauko ba. Da na kira ya kuma na gaya masa, sai cewa wai kar mu damu kawai. Amma duk da yadda ta fara sakewa a cikinsu, tana kewa gida kamar ba gobe. Abubuwa da yawa akwai su a nan na duk wata buƙatar rayuwa. Ga komai sabo ko ina ƙalƙal. Gashi babu wanda ya taɓa ko haɗe mata rai har yanzu. Idan ta shiga cikin gidan kowa haba-haba yake da ita. Hatta su Salma amaran da aka yi bikinsu tare. Dukkansu sun gaisa a wayar Samira. Dan Salma ma har sau biyu suna gaisawa. Ga Hajiya Kilishi da take nan nan da ita, kullum fuskar ta ɗauke da fara'a tana faɗin ita ‘yarta ce. Ranar da ta je gaida Baffa kuwa, A ranar ta fahimci dalilin da yasa baba ya ba da aurenta a gabansa ba tare da wani tunani ba. Dattijo ne kamuli, mai nutsuwar da a fuska kaɗai kowa zai iya masa shaidar hali na gari. Da haka babu wata matsala da ta fuskanta a gurinsa shi ma. Sannan shi kansa uban gayyar, har yau ko haɗe rai bai taɓa yi mata ba. Amma duk da hakan, ta fi son rayuwar cikin 'yan uwanta akan wannan. Tunda har yanzu zuciyarta bata gama kwanta mata da komai ba. Tunaninta iri ɗaya ne da Amma da ma kuma Fatima. Dukansu sun yarda cewar akwai wani abu da ke tahowa wanda bai ƙaraso ba. Dan ba a ɗora turbar auren da cewar komai ya tafi daidai ba. Sun sani cewa ba sun kawo ta cikinsu ne don su nuna mata kirkinsu ba, da shi da 'yan gidan nasu. Dole akwai wani abu da yake a ɓoye wanda har yanzu ba su kai ga saninsa ba. Sa Aminu da baba ne kawai hankalinsa a kwance, dan dusan da suka yi waya da baban, zai yi ta zubo mata tarin addu'o'in da ke karya zuciyarta. Shi yasa har yanzu zuciyarsa guda ɗaya ce game da auren. Ya riga ya aminta da Baffa da Mahajiya Kilishi, ta yadda baya taɓa iya hango komai. Ta limshe idanunta a hankali tana jin yadda bacci ke shirin ɗaukar ta a lokacin. Ta shiga ƙoƙarin kore shi, dan aƙalla tana son jin lokacin da Ma'aruf ɗin zai dawo, amma baccin mai nauyi ya ƙara ƙarfinsa. Da haka wata zuciya ta gaya mata cewa za ta iya ɗan rintsawa tunda ta yi sallar isha, kuma bata wani samu bacci ba sosai da safe. Da wannan lasisin da zuciyarta ta bata, ta ji maganganun cikin rediyon nan suna zuƙiya daga kanta a hankali, ta ji suna yin nisa da kunnenta, kafin a lokaci guda ta ga Aminu tsaye daga bayan idonta. Me yasa kika kasa, Amina? Kai tsaye tambaye ta yayin da idanunsa ke kallonta. Kuma kalaman suka isa kanta, amma suka kasa bada ma'ana, saboda dukkanin tunaninta ya tsaya cak ne tana kallonsa da ɗimbin mamaki. Yaushe ya zo, ko kuma ita yaushe ta bar cikin gidan? Dan daga nesa ta hango duhuwar wasu dogayen bishiyu. Hakan ya sa gabanta ya faɗi da dukkanin tsoron da zuciyarta za ta iya ɗauka. Ta yi ƙoƙarin ta kalli kanta, amma sai ta fahimci ba ta iya ganin jikinta kwata-kwata. Kamar idanunta ne kawai a wajen suke ganin komai, amma babu gangar jikinta. Ta ɗago ta sake kallon Aminu da har yanzu yake tsaye a gabanta. A lokacin ta kula cewa idanunsa sun canza. Kalolinsu ba iri ɗaya ne daga yadda ta san su ba. Sun koma baƙin ƙirin, ɗauke da ƙyallin ƙwalla, yayin da fuskar tasa ke nuni da dukkanin wasu kalolin tashin hankali da bata taɓa gani a fuskar Aminin ba. Aminu mai raha da fara'a. Aminu da ta sani mai ɓoye damuwarsa a koda yaushe. Me yasa kika kasa, Amina? Muryarsa ta sake tambaya da aman da ya ƙara hargitsa ta. Kuma bata san lokacin da ya matso gabanta ba, sai kawai ta ji ya riƙo hannunta na dama. Ta kalli inda hannun nata ya kamata ya kasance. Babu komai sai inda yatsunsa suka riƙe ta. Lokacin da ta ɗago da idanunta, sai ta ga ashe ya jawo ta ne har sun iso wajen duhuwar bishiyin nan. Tashin hankalinta ya ƙaru, don tana jin yadda ƙafafunta da basa nan suke tafiya, da kuma yadda hannayenta ke rawa a cikin nasa. Hankalinta ya kasu wajen nazarin bishiyun, sanda suka tsaya a wani waje. Ta jiyo tana kallon yadda yanayinsa ke haskawa, da dukkan raunin da bata taɓa hange ba. Ta ji ta ƙara rikicewa, ta ji abubuwa da yawa suna tasowa daga cikin kanta. Tambayoyi fal suna ihu da kokawar fitowa daga cikin bakinta da ta san babu shi, balle har ta iya furta su. Kowane lungu da saƙo na tunaninta ya cika da hankoro, kamar tana jiran wani abu da bata san meye ba. Kuma kwatsam sai ta nemi bishiyun nan da ke kewaye da su ta rasa. Warin ƙonewarsu ya cika hancinta, amma babu shi ɗin, balle kuma alamun wutar. Kuma babu wani ɓata lokaci, kunnenta ya fara jiyo mata muryoyinsu. Maryam ta fara ji, tana ihu mai haɗe da salati. Sai ta jiyo Hafsa da Adam ma, kowanne yana kuka mai nuna tsananin azaba. Bata sanya aka yi ba ta tsinto muryoyin su Fatima, Ummi, har ma da wasu daga cikin 'ya'yan kawu Malam. Kuma kafin wani abu ya sake gifta a cikin kanta, ta jiyo muryar baba yana faman kiran sunayen su Maryam ɗin, har ma da sauran mutanen da bata iya tantance muryoyinsu ba. Hankalinta ya ƙara tashi, duniyarta ta rikice. Ihu da harguwa suka cika kanta ta ko'ina. Kuma a lokacin da za ta juya ta kalli Aminu, sai ta ga babu shi. A yanzu Amma ce tsaye tana kallonta. Fuskar ta ɗauke da wani irin murmushi mai ciwo yayin da take kallonta da dukkanin wani fata na duniya. Me yasa kika yadda ba za ki iya ba, Amina? Ta ji tambayar ta a lokaci guda da ita ma ta neme ta ta rasa. Wajen ya koma babu komai sai tashin ihun ‘yan uwa da kuma hargowarsu. Yayin da warin ƙonewar na ya ci gaba da cika wajen. Ta kasa gane komai ko kuma abin da yake shirin faruwa. Abin da kawai za ta iya tunawa kafin ta farka shine daga cikin muryoyin da ke ihu, ta jiyo wata murya da ta kasa gane wace ce ko kuma inda ta santa. Murya tana ƙyalƙyala wata irin dariya da bata taɓa jin irinta ba. Dariya da ta shiga amsa kuwa a kowane ɓangare na wajen, yayin da ihu mutanen da ke amsa sunan rayuwarta ke ci gaba da tashi. A lokacin ne kuma ta farka a firgice.
Ƙafafunta suka miƙe tsaye akan gadon. Bakinta na biya kalaman inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a cikin ɗakin da take har yanzu. A kan gadon da bacci ya ɗauke ta. Amma tun yaushe? Dan rediyo wayar tata da ta bari a kunne, yanzu ƙarar shu kawai take fitarwa. Ta sa hannu ta jawo ta da sauri, ta kashe rediyon tana neman lokaci. Ƙarfe 1:30 ne na dare. Wani salatin ya sake subucewa a bakinta, cike da mamakin yadda aka yi bacci mai nisa haka ya ɗauke ta. Sai kawai ta cillar da ita gefe. Ta janyo ɗan kwalinta da ya zame akan filan da take kwance, ta yi saurin ɗaure kanta. Ko ina a jikinta rawa yake har yanzu, yayin da mafarkin ke ƙara dawowa a cikin kanta. Bata fahimci komai a cikinsa ba, amma Allah ya sani ta tsorata sosai da yadda abubuwa suka faru. Dan ba ta iya tuna idan ta taɓa yin irin wannan mafarkin a kaf gaba ɗayan rayuwarta. Ta ji maƙogaranta ya bushe, yayin da aman muryar nan da ke dariya a cikin mafarkinta ke dawo mata. Bata san me hakan ba, bata san me hakan ke nufi ba, bata san waye zai yi dariya alhalin tashin hankali irin wannan yana faruwa ba. Kuma har a yanzu tana jin cewar kamar ta san murya, amma ta kasa tabbatar da inda ta santa. Maƙogaranta ya ƙara bushewa yayin da take ƙoƙarin saita zuciyarta da har yanzu ke bugawa. Ta sauko daga kan gadon. Wata doguwar riga ce a jikinta ta bacci da bata kai ƙasa gaba ɗaya ba. Don haka kusan tun daga saman gwiwarta a waje suke. Kuma ba tare da tunanin komai ba ta hanyar fita daga ɗakin. Kicin za ta je ta ɗauko ruwa, wataƙila za ta iya wanke bugawa da zuciyarta ke yi bayan ƙishirwan. Idan ta dawo ta yi sallah raka'a biyu kuma, wataƙila tunaninta zai iya koma daidai. Jikinta na rawa har lokacin da ta isa kicin ɗin. Ta buɗe ƙofar a lokaci guda da hasken fitilar da aka kunna ya shiga idonta kafin shi. Yana zaune daga kan work table ɗin tsakiyar kicin ɗin. Fitilar da ke wajen ita ce a kunne da laptop a gabansa, yana ta danne-danne. A gefe kuma free flask ɗin abincin da ta dafa ne. Kuma duk da rikicewa da take ciki, ta gane cewa babu riga a jikinsa. Wata bakar singlet ce kawai da ta fito da faɗin kafaɗinsa ta kowane gefe. Shi ma ya ɗago daga kan laptop ɗin yana kallonta daidai lokacin da ta buɗe ƙofar. Me ya faru? Me ya same ki? Ya tambaya kai tsaye yana kallonta. Kuma ba shiri wani abu ya zarce maƙogaranta. Janye da muryarsa ta fito a cikin shirin daren, tana gaya mata kamar har yanzu a cikin mafarkinta take. Sai ta girgiza kanta kawai da sauri, sannan ta haɗiye abin da ke bakinta ta ce, "Ba komai, ruwa zan ɗauka." A haka ta saki hannun ƙofar ta nufi wajen firij. Maruf ya bi ta da kallo zuwa wajen firij ɗin. Yanayin fuskarta a firgice yake sosai, duk da ƙoƙarin da ta yi wajen ɓoye haka. Kuma ko daga yadda muryarta ta fito, ya san akwai wani abu. Da wuri ta yi bacci ya sani, dan bayan ya da ya ga alamun haka, duk da yau cikin gida kawai ya wuce wajen mami. A can ya ci abincin daren sama. Bayan sun tattauna maganganun da ya sa ta kira shi akan zancen Hamida. Bayan ya shigo gida kuma sai ya tarar da nata abincin a jere a falo. Haka kurum sai ya ji wani iri, sai ya ji kamar bai kyauta ba. Ya sani ba za ta ji daɗi ba idan har ta farka ta gan shi a yadda ta ajiye, tunda jiya ta bashi kuma ya ci. Bai tsara komai tare da ita ba, abin da ya sani kawai shine aurensa zai zame masa garkuwa ne har lokacin da zai gama da kes ɗin da ke gabansa na kamfanin nan, kafin ya fara binciken da zai shafe ta. Amma tun jiya da ya ci abincin nata, sai ya ji wani gefe na zuciyarsa ya ƙara nutsuwa da ita. Har yana gaya masa cewar gara nata akan na mami, tunda aƙalla ya san ita ta yi da kanta. Na mami kuma idan Samira bata nan, masu aiki ne kawai. Don haka yanzu a dole da ya ɗebo aikin da ya shirya zai kwana kansa, ya ɗauko abincin daga falo ya taho kicin, tunda babu dining area a gidan. Kuma ba yunwar yake ji ba, amma da ya zuba ya fara ci, sai ya ji kamar dama bai ci komai ba. Ya ji hankalinsa ya sake nutsuwa, sannan aikin da yake yana tafiya akai-akai. Yayin da duk maganganun da suka yi da mami akan Hamida ke dawowa kansa, kafin ta shigo yanzu da yanayinta a hargitse. Sai kawai ya tura kujerar da yake kai baya ya miƙe tsaye. Wani abu ne ya same ki? Ya sake tambaya yana towa inda take shirin buɗe firij ɗin. Kayan jikinta yake kallo a yanzu, kamar na bacci ne, wata riga mai tsawo daga baya, amma daga gaba kamar an guntule ta har wajen gwiwarta, da haka kafafunta na tsaye a waje. Kuma bai san me yasa ba, sai ya ji wani abu a zuciyarsa na yaba da yadda ɗan kwalin kanta ya kala ɗaya da rigar. Pink. Kallonsa take ita ma. Idanunta farare na nuna dukkanin wani alamu na tsoro da ba sai ta furta ba. Da haka kai tsaye cikin hasashensa ya tambaya. Mafarki kika yi? Amina bata san lokacin da ta ɗaga kanta ba, dan kayan jikinsa yanzu sun ƙara rikicewa ta tasiri. Bayan bakar singlet ɗin, tirikwata ɗin wando ne kuma a jikinsa, wanda da kaɗan ya wuce gwiwarsa. Sannan ga muryarsa mai zurfi da ta ji kamar tana tayar da wasu abubuwa akan fatarta bayan rawar da jikinta ke yi. Kuma bata yi aune ba, sai jin hannunsa ta yi kawai ya riƙo nata ɗaya.
Ya jawo ta zuwa wajen kujerar da ya taso, ya zauna da ita a gefen inda yake zaune kafin shi ma ya zauna. Kin yi addu'a? Tambayar ta tana mata abu na farko da ya kamata ta yi. Amma tsabar rikicewa da ta yi, zuciyarta bata kama mata wannan lissafin ba. Sai ta girgiza kanta a hankali, don ko ta yi ƙoƙarin yin ƙarya ma bata san me za ta ce ba. Ba za ta iya wani tunani mai kyau ba, alhalin har yanzu yana riƙe da hannunta. Sannan ga ƙafafuwanta tun daga kan gwiwarta a waje daga ƙasar rigar nan. Ba ma za a lissafa da kayan jikinsa ba. Suratul Ikhlas sau uku, Suratul Falaq sau uku, Suratul Nas sau uku. Muryarsa mai zurfi ta sake faɗa yana kallonta. Ba ta da wani zaɓi sai ta rufe idanunta. Ta haɗiye yawu a maƙogaranta kafin a hankali bakinta ya shiga karanto su. Ba ta jin sautin muryarta na fitowa, amma tana kaiwa ƙarshe ya sake cewa Ayatul Kursiyu. Ta kai ƙarshe lokacin da ta ji kamar almara, rikicewar ta tana bin iska. Kuma shirin da ya riƙe da hannunta bai saki ba. Wani abu ne da ya saita numfashinta daga hawa da saukar da yake faman yi. Ta ji kamar hannayen nasa sun yi wa nata wata rumfa ne, ko kuma sun zama wani bango da babu abin da isa ya ratsa ta cikinsa ya cutar da ita. Da haka a lokacin nutsuwarta ta fara dawowa jikinta. Mafarki ba gaskiya ba ne, daga shaidanu yake zuwa, ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai faru insha Allah. Sai kawai ta gyaɗa kanta a hankali yayin da take ture duk wani tunani daga can cikin kanta, tana yarda da kalaman nasa, don ta samu zuciyarta ta dawo daidai. Mafarki ba gaskiya ba ne, ta shiga biya a zuciyarta ta layi bayan layi. Abin da bata sani ba a wannan lokacin shine, wani lokacin mafarki na juya kamar madubi, ya nuna abin da zahiri ke iya haifarwa. Ƙarfe 7 na safe. Idan akwai wani abu da ya rage a rayuwar Ma'aruf a baya, shine ƙaunarsa da football, wato ƙwallon ƙafa. Shi kaɗai ne abu guda ɗaya bayan sunansa da kuma kamanninsa da zai ce ba su canza daga Ma'aruf ɗin da yake a baya ba, Ma'aruf ɗin da yake kafin rasuwar Jamal. Amma duk wani abu bayan hakan, komai da yake yi ba rayuwarsa ba ce. Son football ɗin ne kawai yayi yawa a zuciyarsa da ba zai iya barinsa ba. Shi yasa yawancin duk weekend da safe yana stadium ɗin Sani Abacha. Team ne da su guda da suke da ranakun yin wasa da kuma ranakun training. Sannan yana ɗaya daga cikin members ɗin da ke kula da wajen ma. Duk wani taimakon harkar kuɗi da ake yi a wajen, su suke badawa. Idan ya gama ya fito, haka za ka ga samarin na ma'aikatan wajen sun biyo bayansa har wajen mota don ya sallame su. Da haka babu wanda bai san shi ba a wajen. Yau Asabar can ya niyyar zuwa. Dan tun da ya dawo daga sallar asuba ya shirya, amma yayi yayi da motarsa ta tashi taƙi. Jiya lafiya lau ya aje ta, kuma a saninsa ba ta da wata matsala. Amma sharrin ƙarfe an ce babu abin da ba zai iya ba. Haka ya haƙura ya rabu da ita. Sai kawai ya fito da bol ɗinsa daga boot ɗin motar ya shiga training ɗin da ya saba a cikin compound ɗin gidan. Kusan ƙarfe 7:30 lokacin da wayarsa ta yi ƙara daga can saman motar inda ya ajiye ta. Kuma sai da ya kai bol ɗin sama sau biyu sannan ya zo ya ɗauke ta. Mata ce, "Barka da safiya sa. RTL sun bugo waya cewa yau za su sauka a Kano. Da haka meeting ɗin zai zama ƙarfe 4 na yamma." Ta zayyano dukkanin bayanan da harshen Turanci. Hannunsa ya zira a cikin kansa don kwata-kwata ya manta da zancen cewa za su iya yin meeting ɗin a yau. Ya yi niyyar babu inda zai fita, zai zauna ya huta ne, don Allah ya sani ya aikata a cikin satin nan. Gashi jiya ma bai wani samu bacci da yawa ba. A hankali ya cije leɓensa yayin da ta ci gaba da masa bayanin cewa sun yi waya da Faruk da ma sauran board members ɗin nasu, kuma ta shaida musu komai. Shi gaba ɗaya ma ya manta da nasa takardun da ya kamata ya karanta kafin a shiga meeting ɗin jiya a ofis. Sannan kuma sa ka manta papers ɗinka na background information ɗin a ofis. Dole za ka buƙace su kafin a shiga meeting ɗin. Ya sake motsa hannunsa a cikin gashin kansa. Na sani mata, yanzu kuma ban sanya za a yi ba, gashi motata ta ƙi tashi. Amma bari na kira Ishak sai na sa ya ɗauko min tasa. Oke sa, ta amsa muryarta a ƙasa. Da haka suka gama wayar, sannan ya shiga lalaban namba Ishak ɗin da har yanzu bai dawo ba. Bugu ɗaya, biyu, ya ɗaga. A ina ka aje mukullin motarka? Me za a yi? Ishak ɗin ya amsa daga cikin wayar. Motata ta samu matsala ne kuma ina da meeting anjima. Ka kira Jamila? Bakanikensa. Ban kira shi ba. Tunani nake sai anjima tukunna, saboda gaba ɗaya na manta da meeting ɗin ne. Dariya Ishak ɗin yayi daga ciki, ya ce wallahi tayar motar nan a sace na tafi na batta. I don't know ma ya take yanzu. Ya girgiza kansa kafin ya ce baka da amfani. Da haka ya kashe wayar. Ya kira Malam Sani. Ya labai, barka da safiya. Barka dai Malam Sani. Na ce dan Allah akwai mota a cikin gidan ne? Ai kuwa babu ranka ya daɗe. Dan su Bafa sun tafi gona a tasa shi da Baba Usman. Ta Hajiya kuma a tsaye take tun wancan watan.
Don haka na baro za a kai ta asibiti da ta mami. School bus ɗin kuma ka gani da ita a ‘yan kaba. Sai kawai ya gyaɗa kansa alamun ya fahimta kafin suka yi sallama ya kashe wayar. Mata ya sake kira ya ce ta kira direban kamfanin nasu kawai, ya kawo ta ta kawo masa takardun. Da haka ya mayar da bol ɗin cikin boot ɗin motar sannan ya hanya cikin gida. Ya shiga cikin falon a lokacin da ƙamshin air freshener mai sanyi ya shiga hancinsa. Yana tabbatar masa da cewar matar gidan ta tashi kenan. Ya nufi hanyar ɗakinsa don yi wanka ya shirya, yayin da yanayin fuskarta a jiya da daddare yake haskawa a idonsa da kuma waɗannan siraran ƙafafun nata. Ƙarar ƙwanƙwasa ƙofar gidan ta shiga kunnen Amina a lokacin da take kammala aikinta na ƙarshe a kicin. Ta san ba Ma'aruf ba ne, da a yanzu ƙwaƙwalwarta ta haddace yanayin nasa bugun, duk da ba kullum yake manta mukullinsa ba. Ta kashe gas ɗin da sauri sannan ta goge hannunta kafin ta fito. Har yanzu wani iri take jin jikinta. Mafarkin jiyan nan da ma abin da ya faru bai gama barin tunaninta ba. Dan bayan ta koma ɗaki a jiyan, bata iya koma bacci ba. Sallah tai sannan ta zauna tunane-tunane har lokacin asuba. Kuma sai bayan asuba sannan bacci ya ɗauke ta. Baccin da bai yi nisa ba, ƙarar wani abu ya tashe ta. Kuma ba a daɗe ba, wata yunwa ta dame ta. Da haka a gurguje ta ƙarasa karatun azkar ɗinta. Sannan ta yi wanka kafin ta fito zuwa kicin. Inda a nan ta hango Ma'aruf ta cikin sliding window ɗin da ke wajen sink, yana bal. Ta fahimci ƙarar da ta tashe ta kenan. Yana sanye da wata loose fitted riga fara ƙal da baƙin wando irin na sport, track pants, da kuma takalmin ball. Rigar ta fito da ƙirar jikinsa sosai. Sannan yadda yake juya bal ɗin a ƙafafunsa cikin ƙwarewa, ya tabbatar mata cewar da a filin bal yake, tabbas zai iya yin ƙoƙarin ture kowa ya ci. Tare da tsaye tana kallon sa cike da mamaki, dan bata taɓa tunanin mutum so committed kamar shi zai sami irin wannan lokacin ba. Ta fahimci a kullum ƙara sanin wasu halayensa da ke bata mamaki take. Kuma har yanzu ba a zo kan wani abu guda da ta hasashensa game da shi a baya ya zama gaskiya ba. Komai zuwa yake saɓanin tunaninta. Ita har yanzu bata ga wata alama ta ciwon nan nasa da ta riga ta gama tsorata da shi ba. Shi yasa zuciya take tantama ma akan idan shi ya rubuto mata wannan saƙon. Har Fatima ta gaya cewar in dai ba warkewa yayi ba, to ba koyaushe ciwon nasa yake tashi ba. Shi yasa tare suka yarda da tsarinta na kyautata zaman su, da kuma tunanin idan ya san ba ta da niyyar cutar da shi, ba lallai ya mata wani abun ba a duk lokacin da ciwon nasa ya tashi. Sai dai ita bata tsara yadda zuciyarta ke jin daɗi tun lokacin da ya fara cin abincin nata ba. Jiya duk da rikicewar mafarkin nan da take ciki, sai da zuciyarta ta faɗa ganin kwanukan abincinta a gefensa. Tunanin haka ya tuna mata da yadda ya riƙe hannunta a lokacin. Har yanzu tana jin kamar shatin yatsunsa akan fatarta. Tana jin kamar akwai wani abu da ke ƙonewa a jikinta saboda tasirin yadda yatsun nasa suka zagaye duka hannayenta gaba ɗaya. Da wannan tunanin ta kammala haɗa abincin breakfast ɗin lokacin da ta tsinci bugun ƙofar nan. Kayan jikinta riga da siket ne na wata atamfa ash da tun ganinta da ita da farko ta mata kyau a ido. Kuma sai aka yi sa'a mai ɗinkin ya zaɓi wani ɗinki mai kyau da ya dace da ita. Da haka suka karɓe ta sosai. Kuma yau bata saka mayafin da ta saba ba, sai ta yi wa ɗan kwalin nata V kawai, ta yafa shi a haka. Ta buɗe ƙofar lokacin da hoton wata budurwa ya shiga idonta. Doguwa ce, fara, kamanninta na yare ne, amma kuma kyakkyawa ce. Ta bazo gashin da ta ɗora a saman kanta mai kyau, sannan matsatsiyar rigar da ta saka ma mai kyau ce. Dan ta fito da kowane lungu da saƙo na jikinta, yayin da hannunta ke riƙe da wata ƙatuwar jaka irin ta aiki. "Good morning, my name is Mata. She's my secretary." A lokaci guda muryar Ma'aruf ta faɗa daga bayanta. Kuma ba tare da jiran komai ba, ta ji hannayensa masu ɗumi sun sauka a bayanta. Daidai wajen da zip ɗin rigarta ya fara. Sannan ƙamshin turarensa ya shiga cikin hancinta. Ba ta san lokacin da ta jiyo da kanta ta kalle shi ba. Idanunta na nuna mamaki da dukkanin wani abu mai hankali a jikinta ke yi, na yadda ya tsaya kusa da ita, amma shi ba ita yake kallo ba. Wadda ta kira kanta da Mata ɗin yake kallo da wani ɗan guntun murmushi a leɓensa. Ko bata sake shiryawa ba, sanda ta ji ya jawo ta baya kaɗan yana haɗa ta da jikinsa. Kanta ya tsaya daidai kafaɗinsa. "You are welcome, Mata. Meet my wife, Amina Suleiman." Sai da numfashin Amina ya katse a ƙirjinta, jin yadda ya ambaci cikakken sunanta. Amma hakan bai yi nisa ba, saboda Mata da ta miƙo mata hannu tana jiran su gaisa. Sai ta yi saurin miƙa mata nata ita ma, tana murmushin da bata sanya aka yi fito ba. "You came with everything, right?" Ta ji muryarsa daga saman kanta tana sake tambayar Mata ɗin wadda ta ɗaga kai. "Yes sir, everything is intact. I just need to explain some things to you about document A." Har yanzu da murmushi a fuskarta ta amsa. Kuma sai kawai sa hannunsa ya sake matso da Amina gefensa. Suka ba Mata hanyar shiga ciki.
Ta wuce su kuwa tana ƙoƙarin fito da takardun da kuma laptop daga jikar hannunta. Kin tashi lafiya? Muryarsa ta tambaya tun kamun ta dawo da hankalinta kansa. Sai ta yi baya da ƙafafunta da sauri, wanda hakan ya sa ya saki hannun nata. Kuma maimakon ta amsa sai ta ce, "Barka da safiya." Ya shafo gashinsa ta baya, "Barkanmu dai, hope kin dawo daidai." Ta san me yake nufi, don haka ta ɗaga kanta sau biyu, idanunta akan yatsunta. Ya ci gaba da cewa, "Wannan sakatariya ta ce, sunanta Mata. Za mu yi meeting ne an jima, kuma na manta wasu abubuwa na a ofis, shine ta zo min da su." Ba ta san me yasa yake mata bayanin mutanen da ke rayuwarsa ba. Farko da Faruk ya fara, sannan wannan Ishak ɗin da har yanzu bata gan shi ba, banda yawan wayar da take jin suna yi. Sai kawai ta ɗaga kanta a hankali alamun ta fahimta. Za mu ɗan yi briefing a ciki, ba za ki damu ba? Da sauri ta sake girgiza kanta. A wani dalili za ta damu? Gidanta ne? Ya gyaɗa kansa shi ma, sannan ya juya ya shiga ciki. Hannayensa duka biyu sanye a cikin aljihunsa duka biyu. Dan rigar shadda da ke jikinsa ba ta kai gwiwa ba. Kayan kamar ma sababbi ne, light brown, suna ta ƙyalli a cikin hasken safiyar. Wajen da ya ɗora hannunsa a bayan ta ya sake ɗauka da irin abin da take ji a hannunta. Sai kawai ta shaƙi wani numfashi mai nauyi a ƙirjinta, sannan ta rufe ƙofar falon a hankali. Me? Me kika ce, Amina? Ya kawo ta arniya cikin gidan da sassafen nan? Muryar Fatima ta faɗa cikin waya da ke kara a kunnen Amina. A hankali ta rufe idanunta, sannan ta kai kofin shayin da ke hannunta baki ta kurɓa. Ba yadda kike tunani ba ne, Fati. Ya ce min sakatariyarsa ce, kuma zancen aiki ma suke yi, wai meeting suke da shi an jima. Duk da haka ni dai ban ga wannan ya dace ba. Ko ba komai gidan aurenki ne, ya kamata a mutunta ki a cikinsa ko ba komai. Saura kaɗan murmushin da take suɓuce a cikin wayar, saboda yadda Fatima ke yawan faɗan gidan aurenta. Ita kanta da take ciki, ba ta ganin hakan kamar gaske, tunda har yanzu babu wanda ya san abin da gobe za ta haifar. Ni sai na ji muryarki ma kamar akwai wata damuwa daban bayan wannan. Me ya same ki? Fatima ta sake tambaya. Sai ta yi ajiyar zuciya kawai. Fatima ta santa ciki da bai, kwatankwacin yadda Amma ta santa. Dan so da yawa ma abubuwan da za ta iya ɓoyewa Amma, da Fatiman za ta yi shawara su haƙa su binne. Ko Maryam da take ‘yar uwarta ba komai nata ta sani kamar yadda Fatima ta sani ba. Don haka yanzu ma dalilin kiran da ta yi mata kenan. Sai gashi ta gane tun ma kafin ta kai ga gaya mata. Wani mafarki ne da ya tashi hankali na jiya. Ban taɓa irinsa ba, Fati. Wallahi na tsorata sosai, don har na farka ina jin kamar gaske ne. Ya salam, Allah ya kyauta. Kin yi addu'a dai ko? Tambaya ta da mata da muryarsa sanda ya tambaye ta jiya. Kin yi addu'a? Na yi, har asuba ma ina ta nafila. Amma da na sake tunowa hankali na yake ƙara tashi. Gashi na kasa fahimtar komai a cikinsa. Babu abin da yake nufi insha Allah. Ki ci gaba da addu'a kawai, kuma ki ta taka tsantsan da komai. Insha Allah babu abin da zai faru, Amina. Zan je wajen malam mai almajirai an jima insha Allah in sa a miki rubutu. Wataƙila wani satin za mu zo da Maryam sai in taho miki da shi. Ba wataƙila ba, ku zo don Allah, Fati. Kin san Amma ta ce sai an kwana 2 tukunna. Ta katse ta. Sai ta girgiza kanta kamar tana kallanta. Wallahi ko kullum za ku zo na gaya miki mutanen nan ba su da matsala, Fati. Yanzu kwana 2 ma kusan kullum ni kaɗai nake yi ne, saboda sun koma makaranta, babu mai shigo min. Fatima ta girgiza kanta ita ma. A abin da muka sani kenan yanzu, Amina. Gwara dai mu jira mu ga abin da lokaci zai haifar kafin komai ya daidaita. Kar a sake ɓallo wani abin daban. Ta haɗiye wani abu a maƙogaranta kafin ta amsa, to shi kenan. Ki gaishe min da su mama da Ahmad idan ya zo. Fatima ta yi dariya ta ce, na gaya masa wacan gaisuwar taki, sai cewa ya wai kina matar auren kike cewa a gaishe shi? Wai in gaya miki ki yi azumi guda 3. Suka yi dariya a tare, kuma da haka suka yi sallama, fuskar Amina ɗauke da murmushin da ke cike fal da kewar gida kamar ko da yaushe. Ta ajiye wayar a gefenta tana kallon lokacin da ya nuna akan sikirin ɗinta kafin hasken ya ɗauke. Eh, yanzu zan fito. I will be there in 10 minutes insha Allah. Maruf ya faɗa a cikin wayar da yake lokacin da ya fito daga ɗakinsa. Idan kana yi wa Allah Faruk kada ka tsaya a wani wajen. Let's not make them wait. Kaji, kar mu basu su ta jira. Abin da aka faɗa a cikin waya ya sa shi kallon lokaci a agogon hannunsa kafin ya kashe wayar. A yanzu ya shirya cikin wasu kayan ne daban ba na safen ba. Ƙarfe 3 daidai, mata ta daɗe da tafiya kuma shi ma bai daɗe da tashi daga kan sistem ɗinsa ba. Dan bayan tafiyar mata, ana Amina ta same shi da kayan breakfast ɗinta, ta durƙusa har ƙasa ta ajiye a gabansa. Ya tuna yadda siket ɗin kayan ta ya baje akan kafet ɗin lokacin da ta durƙusa.
A lokacin yaji yana son ganin yadda siraran ƙafafun nan nata suka lankwashe da durƙusawar. Kuma bata ce komai ba, ta shiga zuba masa kawai. Idanta a ƙasa, dogayen gashin idanunta sama ya haɗe da na ƙasan, kamar ta rufe su gaba ɗaya, amma kuma tana ci gaba da abin da take. Bai san me yasa duk abin da take yi yake jin kamar na karon farko ne da yake fuskantar rayuwar aure ba. Shekararsu 3 tare da Rukayya a matsayin matarsa. Amma har yanzu ba a zo wajen da ya ga wani abu ya yi kamanceceniya da irin rayuwar da suka yi da Rukayya ba. Gani yake kamar komai sabo yake faruwa. Ya so sun yi magana a lokacin nan, amma yawan aikin da ke gabansa bai bar shi ba. Ya raina mitin ɗin daga farko, sai a yanzu da ya ga yawan abin da za a tattauna, ya san cewa da gaske mutanen suke, kuma idan har suka yi nasara, ba ƙaramin alkhairi za su samu tare da su ba. Saboda haka dole ya ture komai a gefe ya mai da hankalinsa kan nazarin bayanansu. Kuma wataƙila ita ma ta lura da hakan. Dan tun da ta shiga ɗaki bayan ya ci abinci ta zo ta kwashe kayan, bata sake fitowa ba. Jamilu ya zo tun ɗazu, ya yi ta taɓa taɓansa a motar, komai ya dawo daidai. Dama ya sani gyaran ba lallai ya zama mai yawa ba, tunda mota bata cika bashi matsala ba tun da ya siye ta. Da haka bayan ya gama saka links ɗinsa, ya nufi hanyar ƙofa riƙe da wayoyinsa kawai. Ya riga ya kai duk abin da yake buƙatar tafiya da shi cikin motar tun ɗazu. Ya kusan haddace komai. Zuciyarsa da ma idanunsa kawai biyo dukkanin abin da ya san zai magana a kai suke. Ya ɗora hannunsa akan ƙofar falon har ya buɗe lokacin da ya ji muryarta. A dawo lafiya, Allah ya bada sa'a. Idanunsa suka jiyo da sauri zuwa inda take tsaye. Daga hanyar kwaro da nan ne, alamun daga ɗaki ta fito. Hannunta na hagu riƙe da wani bokiti da ta ciko jiƙaƙƙun kaya da su. Ya bi hannun nata da kallo da kuma gaban rigarta da yake jiƙe, yana tabbatar masa da wanki tai. Dan kwalin da take rufe da shi tun safe ta ɗaura shi a yanzu. Ya yi baya ma kamar zai zame, gashinta na fitowa ta gaba. Mai laushi ne da alama, don duk ya tashi sama. Bai san lokacin da wani guntun murmushi ya subuce a fuskarsa ba, kafin ya ɗaga mata kai. Amin ya Allah, na gode sosai. Kuma ga mamakinsa, sai ita ma ta yi nata guntun murmushin, sannan muryarta ta fara fitowa. Insha Allah mitin ɗin zai tafi daidai. Tana faɗin hakan ta shige hanyar kicin ɗin da ke gefenta, bokitin na bin bayanta. Gab da magariba ne lokacin. Aminu ya kammala komai na aikinsa na rana a garejinsu. Kuma har ya yi sallama da kowa ya fito bakin titi lokacin da wayarsa ta yi ƙara. Yana tsaye daga gefen titi ya ɗauko ta ya duba. Baba ne, da haka ya ɗauka da sauri ya kara a kunnensa yana gaishe shi. Lafiya ƙalau Aminu, kun tashi ne? Eh baba, yanzu ma na fito zan taho gida. To ka biyo ta nan, akwai kayan da za ka ɗauka sai mu tafi tare. Insha Allah baba, gani nan. Da haka ya kashe wayar. Ya sauke ta daga kunnensa daidai lokacin da mai mashin ɗin ya taho da wani irin sauri da ba Aminin kaɗai ba. Hatta mutanen da ke bayansa ba su ga wucewarsa ba, sai dai ƙarar injin mashin ɗin da kuma sanda ya bi ta kan Aminu da ke tsaye a bakin titin yana take shi tun daga kan ƙafafunsa. Salatin mutane har da ihun wasu ya gauraye iska a lokacin da mai mashin ɗin ya murɗe kan mashin ɗin nasa ya miƙe titi ba tare da ya tsaya ba. Kansa na ɗauke da hular kwano baƙa, don haka babu wanda ya iya ganin fuskarsa. Wasu daga cikin mutanen suka bi shi da jifa, amma babu wanda ya same shi. Gudu kawai yake har lokacin da ya fita daga unguwar baki ɗaya. Ta lunguna ya dinga gujewa danja ba tare da ya tsaya a ko'ina ba, har zuwa unguwar Sardauna Crescent, ƙofar gate ɗin gidan da ya fito. Yayin da tun kamin ya ƙarasa mai gadin da ke zaune a wajen yana jira ya saurin buɗe masa gate ɗin ya shige. A gaban wata ƙatuwar bishiya da ke harabar gidan ya tsayar da mashin ɗin. Sannan ya cire hular kwanon da ke kansa, daidai lokacin da wayarsa ta shiga fitar da ƙarar vibration daga aljihunsa. Ya ɗago ta ya danna wajen amsawa, ba tare da ya damu da ya duba sunan mai kira ba. Awa ta 2 a wajen kafin yaron ya fito, ya faɗa yana ƙoƙarin ɓalle maɓallan rigarsa na gaba. Daga ɗaya ɓangaren wayar Hajiya Kilishi ta yi murmushi mai armashi, kafin ta ce ka ce min an gama kawai Auwalu. An gama Hajiya, ke ma kin san komai daidai yake tafiya. Ta gyaɗa kanta a hankali. Tabbas haka ne, komai daidai yake tafiya. Me yasa ma za ta damu da tambaya? Auwalu ya taɓa kasa umarninta ne? Ko kuwa ta manta sanda ya yi babban aikin da ya fi wannan hatsari ma? Aikin da shine ginshiƙin samun ‘yancin da take ƙirgawa da shi a kowace nasara da take samu. Bakinta ya sake tafiya da wani murmushi. Abin da ya faru yanzu tsaraba ce ga Amina, dan ba a banza za ta buɗe mata fuskarta ba. Ba a banza za ta san wace ce ainihin Kilishi ba. Dole ne ta tunkare ta da ƙaƙƙarfar hujjar da kokwanton ikonta ba zai taɓa samun waje a zuciyarta ba. Aminu shine farko a yanzu, kuma idan kuma ya tafi daidai zai zama na ƙarshe. Amma da an samu wani akasi, ƙofar ta buɗe kenan. Duk wanda ya jibanci Amina ya shigo cikin lissafinta. Za ta ɗaure Amina ne da jijiyoyin jikinta.
Bata isa ta tsallake wa dukkanin sharrinta ba a yanzu. Ta riga ta shigo cikin jerin mutanen da take juya da yatsun hannunta. Ya batun Ma'aruf ɗin, Hajiya? Na gaya miki yayi nisa a binciken da yake yi. Idan har ya riga mu nemo inda Mr. Okafo yake, wallahi abubuwa za su canza daga kalar da muka san su. Ya kamata ki fara tsaye da shi har sai mun riga shi nemo mutumin nan mun tura shi lahira tukunna. Murya Awalin ta katse ta daga tunaninta. Kuma a lokaci guda sai murmushin da ke kan fuskarta ya ɗauke. Yanayin fuskarta ya koma wani iri da babu abin da za ka tsinta a ciki. Ta haɗe wani abu a maƙogaranta tana kallon tarin magungunan Ma'aruf ɗin da ta baje a kan gadonta. A hankali ta girgiza kanta, sannan ta ce, "Kar ka damu Awwalu, ina sane da shi. So nake kammala da mutanen RTL ɗin nan tukunna. Idan sun gama daidaitawa kuma kuɗaɗe sun shigo, za mu jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya ne. Kafin ya da hayyacinsa mun yi gaba da kuɗin kuma mun yi gaba da Mr. Okafo." Kamar koyaushe, sai bayan ya tashi zai fara lalube cikin duhu. Taɓeja. Amina, to ai ba Ma'aruf ne abin tsoronki ba, kuma abin da kike tsoro ba daga shi ba ne, daga Hajiya Kilishi ne. Gashi kuma ta sa ɗan ba. Koya wasan zai kaya? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.